Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. A ci gaba da karanto muku kaɗan daga cikin littafin Indo Sarka. Yau za mu kawo muku kashi na 5, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen kaɗan daga ciki daga Indo Sarka. Daga nan kuma mu shiga kaɗan daga cikin littafin Ɗan Ba Ƙara domin ku fitar mana da littafin da ya fi nishaɗanci da barkwanci a cikin waɗannan littattafai guda biyu. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin dare, Indo ce cikin shigarta da ta saba ta fararen kaya. Wannan karan har da ɗan ƙaramin tulun Baba Huwaila ta ɗauka ta tura wannan ƙyallen likafanin a ciki, sannan ta nufi gidan mai gari. Kamar yadda ta saba, 'yar katangar ta kama ta haye kai tsaye ɗakin mai gari ta nufa. Can kan gado cikin bargo ta hango shi, ai kuwa tana zuwa ba ta yi wata wata ba ta ɗaga hannunta iya ƙarfinta. Ta ranƙwala masa aka. Cikin azaba Fahad ya tashi firgigit saboda ludayin ba ƙaramin shigar sa ba. Indo tun kafin ya tashi tsaye tsoro ya kama ta, amma sai ta basar ta fara wani buga ƙafa tana baza farin hijabinta. Fuskarta bajau ta sha hoda, sai zaro mai idanu take tana wani jijjiga kai, sannan ya jefo mai tukunyar nan ta jefo mai tukunyar tana cewa, "Kai ne rabonmu na gobe, sai dai a wayi gari da gawarka a yashi." Fahad da haushi ya gama cika shi, da sauri ya ƙarasa wajen ta ya kife ta da maro da wani mahaukacin mari wanda ya sa lokaci guda ta gigice. Indo cikin jin zafin marin ta ce, "Kuturin kare, ni ka kama rufe talwa, wallahi sai na ɗauki rayuwarka daga yanzu zuwa safiya kuwa." Indo ba ta ƙarasa magana ba Fahad ya kuma kife ta da wani marin, cikin kausasasshiyar murya ya ce, "Ke wace ce kuma daga ina? Waye turo ki kika zo kina azabtar da bawan Allah da sunan fatalwa?" Indo tsoro ta yi gabanta ya fara dukan uku uku. Ilahirin jikin da karkarwa yake, cikin ƙarfin hali ta ce, "Ni 'yar mutum biyu ce, jikar mutum huɗu, kuma wannan marin wallahi baka ci banza ba. Daga jiya zuwa yau ni aka yi wa wannan marin." Da ƙarfin gaske Fahad ya damƙo wuyanta yana wuci. Indo azaba ce ta ishe ta ba shiri ta janyo hannunsa ta kantsara masa uban cizo, da sauri ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Wayyo Allah." Indo na ganin haka ta fita da gudu kamar ɗan biri haka ta bi katanga ta ɗane ta dirga. Fahad rufa mata baya yi, amma kafin ya je tuni ta sauka daga kan katangar. Mai gari da ke ɗakin magajiya ƙarar gudun su Fahad ne ya tashe shi, dama baccin ma rabi da rabi yake. Fahad babu tsoro a tattare da shi ya je sauran gidan ya fara ƙoƙarin buɗe sakata. Yana fita wayan ya gani ba mutum babu alamarsa. Guntun tsaki ya ja sannan ya tura ƙofar gidan ya koma ciki. Yana shiga ɗaki can ƙasa ya hango wani abu a ƙasa, haskawa ya yi da fitila. Ya hango wani takalmin Indo da na Indo sai kuma likafanin da ta jefa masa. Tsugunawa yana duba takalmin yana jujjuya su, sannan ya koma can kan katifarsa ya zauna yana nazari. Lokacin da Indo ta dira ba ta yi wata wata ba da gudu ta faɗa cikin gidansu, kai tsaye ɗakinta ta shige tana sauke ajiyar zuciya, jikinta banda karkarwa babu abin da yake. Tana nan sai ji ta yi an haske ta da fitila, a zabure ta jiyo tana ɗauke numfashi. Cikin alamar tuhuma ya ce, "Daga ina yake a cikin tsohon daren nan?" Indo zuru ta yi ta rasa wacce amsa za ta ba Jamilu. Cikin tsawa ya ce, "Za ki gaya min ko sai jikinki ya gaya miki? Daga ina ke na ce?" Turo baki gaba ta yi sannan ta ce, "Gidan mai gari." A asale ya katse ta, "Mai garin ƙanin ubanki ne ko na uwarki da za ki je wajensa da tsohon daren nan? Uban me kika je yi gidansa?" Indo shiru ta yi bata tanka masa ba. Jamilu ya asana ya yi kai tsaye ɗakin sa ya nufa ya je ya ɗauko belt ya shigo ya rufe Indo da duka ta ko'ina. Indo ihu take kamar wacce ake zarewa rai. Babu Huwaila da ke bacci sama-sama ta fara jiyo ihun Indo. A zabure ta tafi tana salati da sallallami.
Baba Huwaila ce ta shiga ɗakin, ganin abin da Jamilu yake yi ya sa ta fashe da kuka tana dukansa tana kuma tambayar ba'asi. Sai da jikin Indo ya gaya mata sannan Jamilu ya dakata da dukanta. Cikin huci ya zayyane wa Baba Huwaila dalilin dukanta. Ita kanta jikinta ne sanyi. Cikin jimamin maganar Jamilu ta ce, "Indo, saboda Allah yanzu abin da kika aikata kin yi daidai kenan? Me haɗin ki da wani mai gari? Wallahi ni ma a wannan karan ba zan goyi bayan ki ba." Indo cikin kuka ta ce, "Ni fa wallahi babu wani abu a tsakaninmu, kawai dai zuwa nake ina tsorata shi." Tas Indo ta kwashe yadda suka yi da mai gari ta gaya musu har zuwa yadda suka yi da Fahad. Baba Huwaila dariya take har da hawaye, shi kansa Jamilun duk yadda ya kai ga tsuke fuska sai da ya murmusa, sannan ya kai wa Indo rankwashi ya ce, "Shaiɗaniya shaƙiya, wato shi ya sa na ga rigata a jikinki ko? Waye ce ki ɗaukar min kaya? Wato ke ce kika sa mai gari zugewa har ya fara maida marayu kayansa ko? Gaskiya na yadda ke ɗin sarƙa ce, don ni na fara tsoron shu'umanci irin naki." Murmushi Indo ta yi sannan ta yakice hijabin jikinta ta ajiye gaba ɗaya ta sharɓa uban gumi. Jamilu ne ya fice daga ɗakin yana ƙara jinjina shu'umanci irin na Indo. Indo tare da Baba Huwaila suka wuce can ɗakinta tana tafe tana dariya. A can gidan mai gari kuwa Fahad na zaune yana nazarin yadda zai iya ɓullo lamarin yarinyar nan don ya lura abin nata da rainin hankali. Murmushi ya lokacin da ya kalli takalmin ya tuna gadar zaren da zai ƙulla mata. Fahad tashi ya fita tsakar gida yana zariya kamar mai neman wani abu. Daga ƙofar ɗaki ya hango mai gari na leƙowa, cikin zuciyarsa dariya ce ta kama shi. Mai gari ta maza ya zuro kai ya ce, "Fahad, kai Fahad, ba za ka koma ɗaki ba sai fatalwar nan ta kuma dawowa ko?" Fahad haushi ne ya kama shi ganin duk girman mai gari amma wai ƙaramar yarinya tana neman raina masa hankali. Ɗaki ya shige abinsa ya bar mai gari yana bin bayansa da kallo. Washe gari bayan gari ya waye Fahad ya samu mai gari, bayan sun gaisa ya ce, "Kawu, dama ina son an jima a tara min mutanen garin nan. Akwai abin da nake son yi amma bana buƙatar a tuhume ni saboda na gano sirrin fatalwar da take zuwa tana tsoratar da kai." A zabure mai gari ya miƙe tsaye ya ce, "Kai ɗan nema, kar ka zo ina zaman zamana ka ja min masifa. Wallahi ka fita sabgar fatalwar nan, na lura ku 'yan birni kanku rawa yake yi." Fahad ɗauke kai gefe ya yi bai tanka mai gari ba har ya gama maganganunsa ya ƙara gaba. Bayan wani lokaci mai gari ne ya sa su Ado suka dinga yawo suna ƙara gayyatar mutane bayan sallar azahar. Kowa da abin da yake faɗa, sai dai mutane da dama ba wanda ya nuna goyon bayansa ga zuwa gurin taron. Bayan wasu daga cikin tsirarin mutane sun taru, Fahad ne tsaye fuska babu walwala ya kalle su yana sallama kamar mai raɗa. Da zumuɗi suka amsa masa suna sauraron ji daga gare shi. Sai da ya ɗauki 'yan mintuna sannan ya fara magana. "Wannan taron ban tara shi domin komai ba sai don in ba da cigiya. Ina buƙatar sanin waye mai wannan takalmin daga yanzu zuwa nan da bayan la'asar. Zan ba wa duk wanda ya gaya min waye mai takalmin nan tukwicin ₦200,000." Hayaniya ce ta fara tashi sama-sama, kowa da abin da yake faɗa. Fahad ne ya gyara murya ya ci gaba da cewa, "Ina buƙatar hujja gamsassiya. Na san dai takalmin na mace ne kuma akwai hujjar da in na gani zan gane wacce take da mamallakin wannan takalmin." Indo kallon tsaf ta masa sannan ta yi murmushi daga can gefe ta ɗaga hannu. Kallon ta yi cikin mamaki ya gyaɗa kai alamar ta fito. Da idanu ya bi ta yana wani nazari domin gani yake kamar ya so ya samu fuskarta. Tana fitowa gaban jama'a ta kalle shi ido cikin ido. Ido cikin ido ta ce, "Na san me takalmin nan amma 200,000 ta min kaɗan kuɗin tukuici." Da mamaki kowa ya zira wa Indo tashi ido kan shi, shi kanshi Fahad ya yi mamaki. Jinjina kai ya ce, "Faɗi duk abin da kike buƙata, na miki alƙawari zan cika miki."
Indo sunkuyar da kai ƙasa ta yi kamar mutuniyar kirki, sannan ta ɗago ta ce, "So nake ka yi sati 2 a cikin garin nan, kuma wannan kuɗin ka mai da su su zama ₦500,000." Fahad jim ya yi saboda Allah ya sani ba zai iya ƙara koda kwana 3 a wannan ƙauyen ba, bare kuma sati guda. Indo kamar ta so ta gano lagon Fahad ta ɗauke kai gefe tana murmushin gefen baki. Kallonsa ta yi ta tsuke fuska ta ce, "Na ji ka yi shiru, in ba za ka iya ba zan wuce don ina da abin yi." Da sauri Fahad ya ɗago da kansa yana kallon ta saboda yadda ta yi maganar cikin izza da ƙasaita, kai ka ɗauka wata isasshiyar budurwa ce take magana. Ɗan karkaɗa kansa ya gefe yana jinjina kansa saboda kusan tun da yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa gaya masa haka. Guntun tsaki ya ja sannan ya ce, "Ba zan iya sati a cikin baƙin ƙauyen nan naku ba. Zan iya ƙara miki kuɗi a kan yadda kika buƙata, amma kar ki wuce yau ban ji wani labari ba. Ki tabbata da kin haɗo da ɗaya warin takalmin." Indo bakin zaninta ta kunto ta ciro gyaɗar ta marau sai da ta ɓare ta watsa a baki tana ci gaba da tauna kamar ba za ta ba wa Fahad amsa ba. Mai da kullin gyaɗar ta yi jikin zaninta ta ɗaure sannan ta yi taku biyu ta kalle shi ta ce, "Kamar yadda na gaya maka, ina da abin yi. Idan har ba za a ƙara sati ba to shi kenan, kuma ƙauye dai na ga asalin kowa ƙauye, wanda ma ba su da ƙauye ba burgewa suka yi ba." Sauran gyaɗar hannunta ta watsa a baki ta ci gaba da tauna. Fahad haushi ne ya kama shi saboda irin maganganun da Indo ta gaya masa. Basarwa ya saboda ya lura idan ya biye wa Indo sai ta zubar masa da mutunci a idanun jama'a. Ɗauke kansa ya yi daga kallonta ya ce, "Shi kenan, ba buƙatar hakan, ki je, na gode." Indo zuciyarta fes, sai dai a ɓangare ɗaya ƙirjinta lugude kawai yake yi, gani take yi kamar Fahad zai gano ta. Wasu tafka-tafkan tsofaffin silifas ɗin Jamilu ne saƙale a ƙugunta da ta ɗaure su da mayafinta. Cikin halin ko in kula ta kunce su ta fankama abinta a ƙafa. Fahad haushin Indo ne ya rufe shi a fili ya ja guntun tsaki ya kuma ɗauke kai gefe. Gaba ɗaya mutanen wajen ido suka zuba wa Indo, kowa yana mamakin ƙarfin hali irin na Indo. 'Yan matan garin kuwa suna mamaki yadda Indo ta tsaya take iya gaya wannan kyakkyawan ɗan birnin magana. Ta ɓangare guda kuma suna ganin wautar Indo da ta ƙi amincewa da buƙatarsa. Alhalin ta san wannan mai takalmin ta kuma ga maƙudan kuɗi ya ce zai bayar. Su Zulai na gefe guda suna kuskus da alama zancen Indo suke yi a kan takalmin. Lami ce ta ce wa Zulai, "Zulai, ni takalmin can sai min kama da na sarƙa ba, ko dai nata ne take wa ɗan birni basaja?" Zulai da ta san halin Indo idan aka ji magana daga gurinta ta fito ta ce, "Oho, wa ya sani, yanda kika gan shi ni ma haka na gani." Lantan abokiyar 'yar tsamar Indo ta yi karab ta ce, "Ke Zulai, wallahi kin yi asara. Yanzu sarƙa kike tsoro saboda kina gudun kar ta yanka ki ɗanye ko? Ai na san komai sarai wannan takalmin sarƙa ne, mu za a raina hankali." Zulai ta watsa Lantan harara ta ce, "Kanki ake ji ke da ba kya tsoro, ai ga ki nan ga tabon ki nan a goshinki." Suna cikin haka Indo ta ƙaraso gurin sai da ta ƙare musu kallo sannan ta tsare su da ido ta ce, "Magana ta ake yi ko?" Lantan ɗauke kai ta yi gefe Zulai ta ce. Indo gaba ta yi ta koma bakin bishiya ta zauna tana sauraron abin da Fahad zai ce. Fahad kallon su ya ce, "Bayan ita babu wanda ya san mai takalmin nan, so idan babu kowa zai iya tafiya." Kamar masu jira haka suka dinga wucewa zugui-zugui, wasu daga cikinsu tsaki suke suna ƙananan maganganu. Fahad na nan zaune wata dabara ta faɗo masa, murmushi a fili ya furta, "Dole mu shirya tafiya gida yau, hakan ne zai bani damar kama duk wacce take shuka tsiyar nan." Indo da ke can bakin bishiya a zaune tunanin irin muguntar da za ta yi wa Fahad take kafin ya tafi don ba ta fanshi marinta ba. Tana nan zaune Fahad ya tako cikin nutsuwa kamar zai taka ƙasa. Sai da ya wuce ta harari bayansa a fili ta ce, Yana tafe yana kwambara baya kamar allon Malam Barau mai tsangaya, kuma zan yi maganin shi a haka. Fahad ya ji tsarai abin da Indo ta faɗa har ya yi gaba kamar ba zai juyo ba, sai kuma ya dakata ya juyo ya kalle ta. Indo basarwa ta yi kamar ba ita ta yi maganar ba, sai ma fara waƙar ta da ta yi. Waƙa take yi har ta kai ƙarshe, tana yi tana taunar gyaɗarta tana gyaɗa kanta. Girgiza kai Fahad ya yi ya wuce yana mamakin fitina irin ta wannan yarinyar. Indo na zaune su Zulai suka ƙaraso gurinta, su ma zama suka yi a gefenta. Indo na ganin su ta watsa sauran gyaɗar a baki ta cinye. Zulai ta ce, "Sarƙa, saboda kin gan mu za ki cinye sauran gyaɗar?" Indo kamar jira take ta ce, "Ni ban ma ga ƙarasowar ku ba sai yanzu. To idan ma na cinye ta ba ta bace?" Saude ta ce, "Ke dai kuwa ki ce kin cinye, amma maganar ba ki gama ba bai taso ba." Indo shiru ta bata tanka musu ba, tashi suka yi za su tafi. Kome Indo ta tuna da sauri ta riƙo hannun Zulai ta ce, "Yauwa ƙawayena, ina za ku ne?" Saude ta ce, "Za mu tafi, mun ga kamar ba kya buƙatar zamanmu." Tasowa ta ta shiga tsakiyarsu tana saka hannunta a kan kafaɗarsu ta ci gaba da cewa, "Saude, kun san me nake so?" Kamar masu jiranta suka ce, "A'a, sai kin faɗa." Ta ce, "Wallahi tun ɗazu nake tunanin irin abin da zan yi wa ɗan birnin nan na fanshi marin da ya min, amma na rasa, ku kawo wata dabarar," cewar Indo. Zulai ta yi karab ta ce, "Sarƙa, kin san Lantan ta so gane cewa wannan takalmin ki ne, don ɗazu har tambaya ta ta yi." Cikin halin ko in kula Indo ta ce, "To ai da kun ba ta amsa, in ya so ta je ta faɗa masa, wallahi daidai nake da zamaninta, ta san haɗuwanmu da ita ba daɗi." Saude ta ce, "Gaskiya Sarka, tsoro nake ji, kin ga fa yadda muka yi wa mai gari bai ji da daɗi ba. Kawai ki yi haƙuri, tsoro nake kar mu jawo kanmu ruwa. Haka kawai a kama mu a tafi da mu birni wajen 'yan sanda." Tunda Saude ta fara magana Indo ta kafe ta da ido cikin masifa ta ce, "Da haƙurin ya mutu sadakar nawa kika bani? Dama na lura tun can ke matsoraciya ce, ki bar shi, bana gayyatar ki, kuma wallahi idan asirin mu ya tonu ko ba ke bace ke ce, aikin banza. Ni wallahi bana tsoron mutum sai Allah, ba 'yan sanda ba, Allah ya sa gun 'yan itace za a kai mu." Indo na ƙarasa maganar ta ji hannun Zulai za su wuce. Saude jiki a sanye ta bi bayan su tana ba wa Indo haƙuri. Indo zuciyarta kal saboda dama ta san su Zulai ba za su watsa mata ƙasa a ido ba. Can ƙofar gidansu suka ƙarasa, a kan dandamalin ƙofar gida suka zauna. Zulai ce ta kalli Indo ta ce, "Wai Indo, ya aka yi kika bar takalminki gidan mai gari, ko dai tarko suka ɗana miki?" Indo jim ta yi kamar mai nazari, sannan ta ba wa su Zulai labarin abin da ya faru tsakaninta da Fahad. Dariya suke har da riƙe ciki. Ita ma dariyar take sosai. Suna nan zaune Jamilu ya zo wucewa ya same su suna wannan dariyar. Jikin shi ne ya bashi wannan zaman nasu ba abin arziki za su ƙulla ba. Har ya kusa shiga gida ya juya fuska a tsuke ya ce, "Ke, ki zo mu je, zan aike ki." Biris Indo ta yi kamar bata ji me ya ce ba, ta ci gaba da ƙyaƙyata dariyarta. Saude ce ta ce, "Sarka, ana miki magana." Indo ɗauke kai gefe ta ce, "Waye ke kira na? Ni ban ji an ambaci sunana ba." Jamilu ƙarasowa ya zuba mata rankwashi ya ce, "Ni ne nake kiranki." A zabure ta miƙe tana sosa kai tana rara. Ta watsa mai tana murguɗa baki ta ce, "Wallahi ka daina cin zalina idan ba haka ba ko?" Jamilu ya katse ta, "Idan ba haka ba me? Ramawa za ki yi?" Ƙeya ta juya masa tana ɗan girgiza jiki kamar mai jiran kaɗan ta fara dambe. Jamilu kallon Indo kawai ya yi, takaici ne ya kama shi. Juyawa ya wuce ciki yana faɗin, "Za ki shigo gida, za ki min bayani." Indo ta ce, "Idan na shigo kar ka bar ni da rai." Zulai ta ce wa Indo, "Sarka, don Allah ki daina yi wa Jamilu wannan abin. Duk garin nan an shaida bai da abokin faɗa. Ni wallahi a cikin zuciyata nake jin ƙaunarsa, da ma ya ce yana so na." Da sauri Indo ta juyo tana kallon Zulai cikin mamaki ta fara tafa hannuwa tana salati. Zulai waigawa ta tana duba hanya ta ga babu mai ganin su. Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Ke Sarka, Me da na ce ina son Jamilu? Da sauri Indo ta fusge hannunta da Zulai ta dafa ta cikin zallar tsoro. Indo ta ce, Zulai, ashe kin koma 'yar iska ban sani ba, wallahi mun raba hanya, babu ni babu ke. Tun kafin Gwaggo ta rasu ta ce min duk wanda ya ce yana so na ɗan iska ne, ashe ke ma kina cikinsu, kuma wallahi ina shiga zan gaya wa Baba Waila. Kuma ko ƙofar gidan nan kar ki ƙara zuwa. Cikin Zulai ne ya ɗora ruwa da tsoro da fargaba ya kama ta, sai yanzu take ganin abin da ta faɗa ba daidai ba ne. Ita ta ɗauka ba laifi ba ne idan ka ce kana son mutum, saboda ta ji Yasiran gidansu ta ce tana son Muɗafa. Cikin tsoro ta janyo Indo ta ce, "Don Allah sarƙa ki yi haƙuri, ni ba da wata manufa na faɗa haka ba. Na ji ran nan Yasiran gidanmu ta ce tana son Muɗafa, shi ma ya ce yana son ta, kuma innarmu ba ta mata faɗa ba." Sautoto Indo ta har Zulai ta gama magana ta ce, "Wato a gun Yasira kika koyi iskanci ko? To wallahi ni babu ruwana, mu gidanmu ba 'yan iska ba ne, daga yau babu ni babu ke." Indo na gama magana ta tura ƙyauren gidansu ta shige ta bar su Zulai a tsaye. Zulai duk ta firgice ta kalle da ka kalle ta za ka gane tana cikin tashin hankali. Kallon Saude ta yi ta ce, "Saude, wallahi ban san me yasa na faɗa wa Indo ina son Jamilu ba." Saude jiki a sanyaye ta ce, "Zulai, ke ma me ya kai ki? Ni kaina innanmu ta ce duk wanda ya ce yana so na ɗan iska ne, amma wai yau da bakin kike faɗa." Zulai ƙasa ta yi da murya ta ce, "To amma ba za ki gaya wa kowa ba ko?" Saude shiru ta yi kamar mai nazari sannan ta ce, "Amma wallahi kika ƙara ko ni ma daina hulɗa zan da ke." Daga haka suka rankaya suka yi wuce gida. Zulai kamar wata mara lafiya haka take jin kanta. Fahad na zuwa gidan mai gari fuska babu walwala ya kalli Momi ya ce, "Momi, ya kamata mu zo mu wuce saboda yanzu aka kira ni a waya ina da wani uzuri." Momi kamar ta so ta fahimci Fahad amma sai ta yi tunanin Fahad bai saba ƙarya ba, asali ma baya shiri da maƙaryaci. Murmushi ta ce, "Ɗan gidan Momi, ko gajiya kai da garin namu?" Girgiza kai ya ce, "A'a, kawai dai ina da wani uzuri ne." Momi ta ce, "To shi kenan, bari mu fara shiri, amma mu da gida sai dare." Shiru ya saboda ya san Momi ta faɗa ne don ba ta son tafiyar, ba ta so tafiyar yau ba. Mai gari ta je ta samu ta sanar da shi, ta ɗebo kuɗi masu ɗan dama ta bashi, haka matansa ma ta yi musu alheri, sannan suka fara shirin tafiya. Lokacin da Indo ta ƙarasa cikin gidan kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, jiki ba ƙwari ta je ta zauna ta zuba uban tagumi. Babu Waila ce ta fito ɗaki ta ƙare wa Indo kallo ta ce, "Indo, lafiya na ga kin zuba uban tagumi, ko wani abin kika aikata kafin ki shigo gidan?" A sanyaye Indo ta ɗago ta ce, "Babu Waila, kafin Gwaggo ta rasu ta ce min duk wanda ya ce yana so na ɗan iska ne." Babu Waila ta ce, "Eh, waye ya ce yana son ki?" Indo sai da ta leƙa ɗakin Jamilu ta hango labulensa a sauke sannan ta ce, "Wallahi Zulai ce ta ce tana son Jamilu. Ni kuwa na yi mata tatas na ce ko gidanmu kar ta ƙara zuwa." Babu Waila zama ta yi kusa da Indo za ta fara magana. Jamilu ya fito daga ɗaki. Tana ganinsa ta ɗauke kai. Takowa ya fara yi, cikin zuciyarta ta ce, "Jibe shi wani soƙoƙo mugu azzalumi." Jamilu takowa ya zo har kusa da Indo ya zauna. Jiyo da ita ya yi ya sa hannunsa ya haɗa hannuwanta guda biyu ya riƙe. Cikin shammata ya zuba mata rankwashi. Ta so take ta fusge hannunta ta kasa ga azabar rankwashi. Tamke fuska ya yi sosai ya kalle ta ya ce, "Indo, rainin da kuka min ke da sauran shaiɗanun ƙawayen ki har ya kai haka?" Baba Waila da sauri ta fuske hannun Indo daga na Jamilu ta hau faɗa. "Me laifinta a ciki don ta ce tana son ka ko ƙawarta? Saboda zalunci ko Jamilu, wallahi ka fita harkar yarinyar nan, idan ba haka ba ranka zai yi mummunan ɓaci. Da ka samu ma aka ce ana son ka ma har wani kyau gare ka da za ka tsaya zaɓen budurwa, ina laifin Zulai yarinyar arziki?" Haushi ne ya kama Jamilu ya ce, "Ai duk tsiyar da Indo take shukawa ko kuke ɗaure mata gindi. Shi yasa ni me zan yi da ƙawayen Indo? Rasa wacce zan yi soyayya da ita sai ƙawayen Indo?
Tur, Allah ya tsare ni. Yana gama faɗa ya tashi ya fice daga gidan. Cikin faɗa Baba Huwaila ta ce, ka zauna ruwan ido har ka rasa wacce za ta yi da kai. Sakaran banza kawai, sakaran wofi, me aibinsu? Juyowa ta yi ta kalli Indo ta ce, goge hawayenki kin ji Indo, ita kuma Zulai kar ki daina kula ta. Ai ba kowa ne idan ya ce yana son ka ya zama ɗan iska ba. Idan mutum ya ce zai taɓa ka shi ne ɗan iska. Sai a lokacin Indo ta fahimci abin da Baba Huwaila ta sanar da ita. Ta yanwa duka-duka a nan za mu dakata da kawo kaɗan daga cikin littafin Indo Sarka. Ga waɗanda suke son ci gaban labarin nan, kamar yadda muka gaya muku tuntuni mun kammala shi, sai ku bincika a cikin wannan tashar tamu, sunan littafin Indo Sarka. Da izinin Allah kuma gobe za mu ɗora daga littafin Ɗan Bakara domin shi ma mu kawo muku kaɗan daga cikinsa. Daga ƙarshe kuma ku tantance mana wanne ne ya fi nishaɗi da barkwanci. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.